يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kada ku riki abokanan shawara, abokanan sirri min dunikum, waɗanda ba a cikin ku suke ba. Lafazin bitana na nufin duk wanda zaka sirranta masa wani abin da ya shafe ka, ya shafi al'ummarka, ya shafi kasarka, ya shafi addininka, kar ka riki abokin shawara. Domin bitana din asalinsa a larabce na nufin cikin tufafi, kamar nan bayan sai ya zama zihara, cikin kuma shine bitana. Muttaqiina ala furushin bata'inuha min istabraqin wa jannal jannatayn da bata'in kaga dabi na bitana, zihara wato wajen kenan, bitana kuma ciki. Ma'anarsa ta biyu, lafazin bitana na nufin wato yar ciki, dukkan rigar da a ciki kake sa ta dora wata akai, kamar irin singlet za a kira ta suna bitana. Dukkan dai abin da zai zanto an da waya a ciki ake sa shi, to ya zama bitana kenan. Na bayan sai zama disar, na wajen bitana, na bayan disar. Sannan ana kiran shi da suna shi'ar a madadin bitana. Shi yasa manzon Allah ke cewa wato su mutanen Madina, wato al-ansaru shi'ari wan nasu bisari. Mutanen Madina su ne cikina, sauran mutane kuma su ne ta wajen. Ma'ana kusancin mutanen Madina da manzon sallallahu alaihi wasallam ya tsara sauran ɗaiɗaikun mutane. Ala kulli halin da abinda ake nufi da bitana abokin shawara, dukhala, wulada, waɗanda suka san shigar ku suka san fitar ku. Wannan kar su zanto cewa a wajen addinin ku ya kamata su zanto ƴan addinin ku zansa. Kuma a cikin addinin ma ya zanto ba munafikai ba, ba waɗanda suke imanin baka ba. Waɗanda idan an tashi aiki na musulunci, aka tashi dukkan wani aiki da ya shafi Ubangiji, ba a ganin wannan tasirin imanin a cikin maganganun su ko ayyukansu. A waɗanda imanin su na zuci ayyuka ne wanda gobe suke gaskatawa. To waɗannan su ne waɗanda suke mutane da za ku riƙa abokanan sirrin. La tattakhidhu bitanatan min dunikum, kada ku riki abokanan shawara ku zanto min dunikum daga wajen ku. La ya'tuna khabalan, ba za su sassauta muku barna ba. Da al-khabal da al-khablu dukkan su ma'anarsa al-fasad. La ya'lunakum khabalan, ba sa sassauta muku barna, za su so kowace irin barna, kowane irin fasadi ya same ku. Wasu ma'ani sun so duk abin da zai kuntata muku, ya musguna muku. Al'anatu al-mashaqqa a cikin larabci. Ubangiji yace qad badat al-baghdha min afwahihim, hakika kiyayya ta bayyana akan harsunan su, yadda suke sukan ku, suke sukan addinin ku, suke faɗin bakar magana ga annabin sallallahu alaihi wanda duk zai soki addinin ka, ko ya soki annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ya soki tsare-tsare na alqur'ani da dokoki na Allah da shari'o'i da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da su, wannan kun suka babu kiyayya yake yi ga addinin ka. Lafazin al-baghdha yana nufin al-bughd, kishiyarsa shine al-mahabbatu ko al-hubb. Qad badat al-baghdha min afwahihim, hakika kiyayya ta bayyana akan harsunan su. Wa ma tukhfi suduruhum akbar, abinda ko zukatan su ke koyewa su fi muni sama da abinda harsunan ke faɗa. Ma'ana duk zakin suke fa addinin musulunci, wannan dan kaɗan ne suka faɗa in an kwatanta abin da ke kunshe cikin zuciyarsu na kiyayya da adawa gare su musulmi. To dan me za ku riƙe su su zanto su ne abokan shawara, su ne sakatarorin su suka san sirrin dukiyar ku, su suka san shige da fitin ku? Kun sai idan kun yi wannan kun yi kuskure. Wa ma tukhfi suduruhum akbar. Kad bayyana lakum al-ayat, Allah ce hakika mun bayyana muku ayoyi, in kuntum ta'qilun, in har kuna da hankali ya kamata ku fahimta. Ya tabbata a cikin Sahih al-Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani annabi da Allah madaukakin sarki zai aiko, ma ba Allahu min nabiyyin wala istakhlafa min khalifa, ba wani annabi da Allah zai turo Ba wani halifa ko sarki da Allah zai kafa a ban kasa illa kanat lahu bitanatan, fa sai yana da abokanan shawara iri biyu. Bitanatun ta'muruhu bil ma'ruf wa tahudduhu alayhi. Abokanan shawara na farko wanda suke umarnin sa da kyakkyawan abu, abin da ya dace, abin da zai kawo ci gaban kasa, abin da zai kawo ci gaban jiha, abin da zai kawo ci gaban al'umma, ba abin da ya shafi ci gaban kawunan su su. A'a, mai al'umma take cikin wata samu, mai al'umma take da buƙata ko fasararsa, shi suke faɗawa gwamna, shi suke faɗawa shugaban kasa, shi suke faɗawa shugaba ko sarki ko haji. Ta'muru bil ma'ruf wa tahuddu alayhi, kuma zabar ai ya kamata ka yi kaza. Yadda ake fama da wahala a wajen ɓangare kaza na rayuwa ya kamata a gyara, ya kamata a tuka wuri kaza ma jama'a sun jiga ta wahala. Bitana ta gari kenan wanda suke faɗa shugaba irin wannan. Wa bitanatun, da kuma bitana ta biyu wanda ke ta'amuruhu bi sharri wa tahudduhu alayhi, su kuma sharri suke sai. Ai shekaru 4 ɗin nan baka san me zai je me zai dawo ba, ko ka zarce ko ba, ya kamata ka ɗebi rabon, ya kamata ka yi kaza, ya kamata ka yi kaza. Kuma yanzu ma yadda Allah ba ka kaza nan gaba ba sai ka shugaban kasa ko mataimakin shugaban kasa ba, to kuma shugabanci a Najeriya ai dole sai kana da wani abu a ƙasa, sai an ajiye waɗansu abubuwa masu kauri. Kasa kuma da waɗannan suna nan, su suke zuga gwamnati, su suke zuga shugabannin ƙasashe, su suke zuga ministoci, su suke zuga duk masu mulki. Ai dole sai ka ajiye wani abu a ƙasa, a sami gidaje manya-manya a waje, a buɗe akawun a ina ne, sai an yi kaza, an yi kaza. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wato mutumin da aka kare shi sharrin wannan abokanan shawara na biyu, to hakika an ba shi kariya ta komai a duniya. Fa huwa min allati taghlibu alaihi minhum. To kuma zai samu kansa ne a zuwa tasiri a kansa cikin waɗannan guda biyu. Idan na biyun suka fi tasiri a kai, to kaga zai zama sharrin shugaba da za a taɓa yi kenan. Idan na farkon suka fi tasiri a kansa, zai zanto mafi alherin shugaba da aka yi. To da haka lalle ya kamata shugaba ya gane. A nan gurin abokanan shawara ba lalle ba ne su zanto waɗanda ake naɗawa, wani legal advisor, political advisor, wane ne wane ne advisor, wannan duk political appointment ne, ba lalle ba ne ya zanto cancanta ne ma ta sa aka naɗa su. Galibi an yaƙin neman zaɓe da su ne aka ce ya kamata a rama kura a niyar. A samu wani a makala wuri kaza kare ji haushi, wani ma kare ya zage zage a dan makala shi wuri kaza, kaga makalawa ma'ana ba amfani zai wa jama'a ba. Ta iya yiwuwa din a cikin su a samu mutum na gari. Ban kore samuwar mutumin kirki cikin waɗanda ake naɗawa shawara din, a iya samun ɗaiɗaiku. Amma ba ina nufin su kaɗai ne abokanan shawara ba, ko da an samu mutumin kirki cikin su. A'a, abokanan shawara duk wanda yake da ikon ya nemi ganawa da shugaba ya faɗa masa. Sawa'un cikin malamai yake, cikin dattijan gari yake, masana ya kamata cikin elders na gari yake, in dai yana da ikon yi zai samu shugaba ya faɗa masa, to wannan yana cikin abokanan shawara. Ba lalle ne zanto na kashi aka yi ba, yana da albashi da allowance da office sananne. Ai yana da cewa akan gwamna ya je ya faɗa masa. To waɗannan iri biyu ne, ko mutanen kirki ko mutanen banza. Mutanen kirki su ne masu cewa ya kamata a yi kaza, su zo bukatun talakawa su faɗawa mai mulki. Shi ko mai mulki sai ya lura sai ya ƙoƙarin ya gyara. Waɗanda ba mutanen kirki ba su kuma su ne wanda bukatun kawo na su kawai. Ya kamata dan shi a makalashin wuri kaza, kanin sa a makalashin wuri kaza, kanin matarsa, wan matarsa, ya kamata kungilarsa da yi tun lokaci kaza su sun makale su fito, wani ma haka dai su yi ta faɗin bukatun su. To ya kamata duk wanda Allah ya bai wa gwamnan jiha ya lura da irin waɗannan mutane, dan ya tantance su wane ne mutanen kirki yadda manzo Allah ya yi classifying su, su wane ne wanda ba mutanen kirki ba. Ya kamata shugaba wanda Allah ya bai wa basira shine wanda yake da kaifin hankalin da zai gane irin wannan. Amma idan shugaba ya kasance baya da abin da ake kira quwwatu tamyiz, bambancewa tsakanin nagari da wanda ba nagari cikin duk wanda ya zo ya magana, to wannan ko shakka babu akwai hadari a tare da shi. Dan shugabanci hadari ne, nauyi ne, ba na gwada da jin daɗi ba ne ba, responsibility, mas'uliyya. Dan zai zanto abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Manzo Allah sai fara ambatan al-imam ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Shugaba za a tambaye shi abin da aka ba shi kiwo ranar tashin kiyama. Kaga ba na gwada da jin daɗi ba ne, a nauye-nauye ne wanda mutum za a tambaye shi ranar tashin kiyama, yaya gudanar da mulkin sa, yayi kaza, yayi kaza. Da haka alamar shugaba zai ci nasara a mulki sai ya nemi mashawarta mukarrabai na kusa, mutanen kirki. Alamar shugaba zai samu karaya a mulkin sa, ya samu yan kafin sun ba mutanen kirki ba, to babu yadda za a yi cin nasara. Allah ya samu gane. Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum.
Irin yadda abin ya shafi shugaba ya shafi dukkan wanda yake kasa da wannan. Ko kai a mu'amalar da ta kasuwancin kai kadai, a mu'amalar da ta kamfanin ka da ka kafa, dukkan wani sakataren kamfani wanda ya san sirrin kamfanin ka ya zanto cewa musulmi ne ba kafiri ba ne. Dai idan kafiri ne zai maka illa, zai karya tattalin arzikin ka ta inda baka tsammani, zai kai asiran dukiyar ka wajen yan adawa. Da haka ya kamata ku riƙe wannan sakatare. Sakatare ɗaya daga cikin sahabbai ya riƙa a matsayin Kirista, sai da Umar dan Khattab ya masa tsawa cewa duk ina mu'minin sun ka zo ka ɗauki wanda ba musulmi ba. Saboda ka'idar la tuzaratun min dunikum la ya'tunukum qabala, ba za su soka muku barna ba saboda suna kin, amma ku ne kuke son su. Ko kuna ganin ba ku sun yi muku murmushi a baka, amma kuma wannan murmushin da suke a baka su suke nafi. Kamar yadda aya ta gaba za ta yi bayani. Allah ya.